Ba a iya ganin sa a hoto, ba a iya shakarsa, amma aka gaya maka akwai shi. Sannan aka gaya maka akwai wata halitta sunansa aljan, ba a iya jinsa, ba a iya ganin su. Su ma aka faɗa maka da ɗabi'unsu da komai dan ka fita daga cikin sahun dabbobi, kar kuma ka yadda ka bi su ka bauta musu. Aka yi musu darajoji, aka ce Jibrilu shine mai ɗauko sako daga Allah zuwa manzanni alaihi salam, alaihi wa ala nabi na salatu wassalam, a ka musu, a gaya maka abin da zaka a gaya maka akwai Mika'il, shi ke kula da duk arzikinka da duk arzikin bayi da komai da ci da sha da komai yana hannunsa. Kaga akwai malakul maut, akwai Israfil, sannan akwai Nakiru da Munkar, akwai kuma waɗanda suke rubuta wa Raqibu Atidu, sannan akwai Ridwanu, akwai Malik. Aka gaya maka akwai halittu ga sunan, akwai aikace-aikace da suke duk hidimar ka ci. Shine a tarifi bil mugayyabat. To bayan Qur'ani ya gama gaya maka al mugayyabat, abubuwan da baka iya gani, sai a ta'rifu bil aqaba, ya gaya maka akwai dangarma a gaban ka wanda in baka yi hankali ba za ta hana ka samun Allah. Dangarma ta farko aka gaya maka zuciyarka, ka yi hankali da ita. Sannan ga maka akwai shedan zai cuce ka, akwai shedanin mutane, sannan akwai hawa, kai hankali da su. Wa'annan Qur'ani duk ya gaya mana, wanda duk je game da Allah gobe kiyama ba daidai ba shi ya so. Na nawa kenan? Na takwas. Sai na tara shine at-ta'rifu bil huquq. Qur'ani ya sanar da mu haƙoƙin da suke kanmu namu da kuma haƙoƙin sauran halittu a kanmu. Ya gaya mana la ya ga tabba adukum ba'dan, kada shashin ku da shashi, la tajassasu, sannan la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya gaya mana duk yanda za mu zauna, kowa ya shata masa abin da zai. Sannan na 10 shine at-ta'rifu bil aqiba. Sai ya gaya mana komai nisan jifa ƙasa za shi, duk halitta in ɗan adam ya yi ya gama ga baki ɗaya, makomarsa guda biyu ce, ɗayan biyu, ko wuta, nas'alullah salamatu wal afiyata min zalika, ko kuma aljanna, Allah ya sa muna nasibi. Wannan su ne abin da Qur'ani ya zo da su gaba ɗaya. To duk ran da musulmi ba su rayu akan hasken goman nan ba, to za su bata, za su bata. Sai dai suna karanta shi ne rasaminsa, amma ba su san shi ba. Shi ne Allah ya mana baiwa da shi. To don haka wannan na huɗu ɗin, to shi ne yau muka zo magana a kansa. To tunda mun samu wannan baiwa da Allah ya mana tar Qur'ani, kuma an samu cewa akwai dalili a Qur'ani a yi magana kan Annabi alaihi salam. To za a yi magana a kansa alaihi salam, shama'ilu ne. To na farko za a ɗauki gangar jikinsa alaihi salam. A ƙa'ida sai an ɗauki gangar jikinsa a sanya Allah ya yi shi, ya Allah ya yi shi alaihi salatu wassalam. To mun san daman kyakkyawa Allah ya yi shi. Hassanu lokacin da mutan Makka suka bashi kuɗi suka ce ya je yi wa Annabi alaihi salam zambo, da ya je ya gan shi sai a sanu minka lam tara qaddu aini, kwatankwacinka da ɗai ido na bai taɓa gani ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda ifi ka kyau in dai mace ce ana ba taɓa haihuwa irinsa ba. Kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Haka ya ce, kuɗi aka bashi je izan bace shi. Haka ya ce a sani minka lam tara qaddu aini, wanda yafi ka kyau idan bai taɓa ganin sa ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, wanda yafi ka kyau to mace ba taɓa haihuwa irinsa ba. Kulikita mubarra'an, an halicce ka babu wata gaira a tare da kai, ka annaka karku likita kama ta sha'u, kai ka ce kai ne ka faɗi yanda ranka yake so ka ce a yi ka kuma aka yi ka haka, sallallahu alaihi sallama. To ɗabi'a kuwa wanda ya halicce subhanahu wataala da kansa ya ce wa innaka la'ala hulikin azim. Magana ta kuma ƙare. Sai ka taɓa mutum mai ɗabi'a kyakkyawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya masa baiwa da abubuwa iri-iri. Littafin da ya zo da shi babu irinsa, gina jiki babu irin tasa alaihi salam, sannan ɗabi'u babu irin nasa alaihi salam, kuma zamani babu irin nasa. Shi sa ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa yafshul kazibu. To wajen maganar lokacin na hatta nasa zamanin alaihi salam, Allah ya masa baiwa da abubuwa iri-iri.
Saboda haka aka yi masa baiwa da sahabbai wanda suka zauna da shi alaihi salam, suka tantance abin da ya zo da shi baki ɗaya, sannan suka yi fice a fage daban-daban. Aka sami irin su Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, wanda ya fice wajen hadda Alqur'ani da iya karatunsa, wanda Annabi alaihi ya taɓa tambayarsa meye abin da Allah ya taɓa saukar Alqur'ani a su aya wadda babu kamarta, sai karanta masa Ayatul Kursi. Sai Annabi sai dukkula hannun, sai dubi kirjinsa, sai dake shi, ya ce lita naka ilimi, wannan ya maka munna ilimi. Wannan bugun da ya masa tambari ne, ya buga masa stamp, ya yadda. Ƙwararre a wajen ilimi, wajen sanin halak da haram, shine Mu'azu dan Jabal. In kiyama ta tashi, duk malamin duniya Mu'azu ne zai masa jagora zuwa aljanna, radiyallahu anhu. Ƙwararre a wajen rabon gado shine Zaidu dan Sabit radiyallahu anhu. Ƙwararru wanda suka fi kowa wajen gudun duniya shine Ali ibn Abi Talib da irin su Sa'id ibn Amir, wanda yana gwamna aka tambaya, sai na Umar ya ce radiyallahu a gaya masa wanda suka fi talauci a ƙasar, sai zama sunan gwamnan ne na farko. Eh, sunansa ne na farko, Sa'id ibn Amir. To su ne fitattu a cikin saɓani alaihi wajen gudun duniya. Sannan akwai ƙwararru fitattu a kan fannoni daban-daban. In aka ce waƙa, duk wanda izo zai ja da Annabi alaihi salamu, in dai waƙa ce, sai ce ina Hassan, ina Hassan. Sai Hassan ya fito ya ce bismillah. To wannan ya fi ƙarfin kowa. Idan magana ce, a zo a yi huɗuba, a yi magana, ko yaushe, ko daga bacci aka tashi mutum yi magana ya cinye abokan bugawa. To akwai irin su Sabitu ibn Qais ibn Shammas. Sannan ce ina Sabitu ibn Qais ibn Shammas, in ya miƙe shi kenan. Idan kokawa kake ji, to akwai wanda babu irinsa, shine Rukanatu. Kowa ya kai ko ka kai da dadirza, sai ya kai ƙeya ka ƙasa. Haka Allah ya wa Annabi alaihi salamu baiwa. Haka kuma in gudu kake ji, Salamatu ibn al-Akwa shine wanda tun asuba yake gudu har rana ta faɗi, yana bin abu, yana bin yan fashi da suka yi fashin raƙuman Annabi alaihi a ƙasa. Dama yadda raƙuman yadda dokin sai tafi a ƙasa tun asuba. Ya ce kun gamu da abin da ba za ku iya ba. Sai da duk suka zubar da abin da suka ɗiba suka yi, ya dawo kuma a ƙasa. Ya dawo gurin Annabi sai yana zuwa ya kawo kayayyakin, sai wani ya ce da Annabi alaihi, ina so ka bani mai tsere da Salamatu ibn al-Akwa. Annabi sai ce bismillah kuka, kuma Salamatu ya tsere wancan. To waɗansu daga ƙasar Rum suka taho da wani irin ɗan gangami, ana jin cewa duk duniya babu mai girman irinsa. Ɗangan ɗangan ɗangan, babu hankali, ana ta duniya babu irinsa. Aka taho ce za a zo a gwada a ga an musulmi suna da wanda ya fi irin wanda daidai irinsa a wajen girma. Da aka faɗa yana gida, sai ce a kai masa wando na ya fara gwada. Da aka je daga baki zuwa ƙasa, sai ce an cinye ni. To haka Allah ya Annabi baiwa alaihi salam, duk abin da yake nasa ya fi na kowa. Eh, to shi yana jin ya fi girma, ya fi kowa girma, amma da aka aiko masa da wando daga baki zuwa ƙasa, to shi tsawonsa kuma wancan shi ko a iya kugu yake tsaya masa. Ta ce ai magana ta ƙare. To haka Allah ya Annabi alaihi salatu wassalam, babu abin da Allah ya zo nasa bai nufi na kowa ba. To haka ita yi alaihi salatu wassalam. To kafin ne na shiga littafin, sai na faɗi wani abu da shi Hassanu radiyallahu anhu yake cewa a garru alaihi linnubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu. Ma'ana a garru shine mai ayyukan alheri, duk abin da zaka same shi to nasa fifi ya fi na kowa. Sannan akwai hatimin annabta a ɗamfara a jikinsa daga Ubangiji, kuma masu gani suna iya gani. Sai ce wa dammal ilahu suman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu. Allah ya haɗa sunansa da na manzon Allah sama. Duk lokacin da mai kiran sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, to kiran sallarsa ba zai cika ba. Sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallam. Sai ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. A sunansa ya tsago sunan manzon Allah sai ya daga alkadarinsa. Fazul arshi muhammadun wa haza muhammadun.
Yace nabiyun atana ba'da ya'sin wa fataratin min ar-rusul wal awsan fil ard tu'badu wa allamana dinan wa arshada wa arshada wa allamana dinan wa basharana wa anzarana naran wa bashara jannatan wa allamana al-islama fallaha nahmadu. Yace shine annabin da ya zo bayan fatara ta yanke, wahayi ya daina, annaba sun janye, babu su a duniya, kawai gumaka ake bautawa, dan adam ya shiga cikin duhu, sai Allah ya kawo shi anzarana nara, ya jawo hankalin mu, ya tsawatar da mu akan wuta, sannan wa bashara jannatan, ya mana albishir da aljanna in muka bi shi. Sai ce fallaha nahmadu wa allamana islama, ya kuma koyar da mu musulunci, me ake nufi, ya ake so mu rayu. To ɗau goman ka ɗauko na alqur'ani ya isa, abinda qur'ani yake kiran ɗan adam akai. Shi yasa kowa a wannan zamanin zai yadda ya ba da ransa, ya ba da komai nasa, domin ɗan adam cikin bagauna yake, bai san goman nan ba. Wanda ya zo inusar da kai wa'annan goman, kai kafi kowa a duniya kuma kafi kowa nutsuwa. Saboda haka suka waye gari ko zai iya barin abin da ya mallaka saboda wanda ya zo masa da abin da ya samu nutsuwa, ya samu alƙibla. To shine Hassanin yake te masa irin wannan kirari. To shine yake cewa da shi ya bi kira Amina al-mubaraka zikiru waladarka musanatan bi sa'adil asudi. Ya dan farin Amina al-mubaraka zikiruhu, wanda ambatansa akwai albarka a ciki, kana ambatan sunansa cikin albarka ta tuttuɗowa. Ta haife ka tana kamammiya bi sa'adil asudi, da arziki da albarka ta haife ka. Nuran adaa alal bariyati kulliha man yahuda lin nuril mubarak ya tadi. Haske ne da ya haskaka wa dukkan kaunu talikai ga baki ɗaya, ba ragin ɗaka sai da ya haskaka kowanne. Wanda duk aka shirye da shi zuwa hasken mai albarka to zai samu shirya. Sai shi ya rabe fajma'ana ma'an wa nabiyana fi jannatin tasni uyunal husadi. Allah mu roƙe ka ka haɗa mu da manzon mu sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna wacce take tsone idan mahassada. Fi jannatil firdausi waktub halana ya zal jalali wa zal ula wa sudadi. A aljanna firdausi Allah wadda annabi da ke ciki ta muke so ka rubuta mana, ya zal jalali wa zal ula wa sudadi. To haka yake masa. Sannan ya sake zuwa ya sake duban annabi alaihi salam sai ce tallahi ma hamalal unsa wala wada'at mislan nabi rasulir rahmatil hadi. Tunda mace take ba ta taba ɗaukan ciki irinsa ba, sannan ba taba haihuwa irinsa ba. Shine kwatankwacin annabi rasulin rahmatil hadi, shine rasulin rahama wanda Allah ya kashi dan shirya. Sannan wala barallahu halqan fi bariyatihi aw fa bi zimmati jarin aw bi mi'adi. Tunda Allah yake bai taba halittar wani a cikin halittarsa ba, aw fa bi zimmati jarin, wanda ya fi kowa riƙe alƙawari, aw bi mi'adin, ya fi kowa cika alƙawari, ba a taba samu ba min allazi kana nuran yustada'u bihi, sama da wanda yake shine hasken da ake haskaka da shi. Mubarakul amri, mai albarkar al'amari, komai nasa albarkaci. Dan tun daga ran da ya sa kafa ya je Madina har yau da nake muku mazancan nan ba a yanke da hijira zuwa Madina ba har yau. Ba taɓa makhluki mai albarka irin wannan ba. Akwai lokacin da muka je Musa da Madinatu Alkhairi, sun kafa wata ƙungiya suna tara kuɗi suna taimaka mutane, ma'aikatan da suke gurin kawai ‘yan balantiya ba biyansu ake mutum 700 ne a gurin. Duk wanda in hijira ya zo Madina zai samu abin da za a masa. Ɗalibai a musu, tsofaffi a musu, marasa galihu a musu, komai talakawa akwai kantuna da riguna da tufafi iri-iri. In sallah ta zo karama kowane talaka ya shiga da iyalan sai ɗebi iya inda yake so kamar kinsu kuna ba ka fita kawai. Shi shugaban gurin ya ce ai tun daga ran da annabi sai zo garin nan namu Madina har yau hijira ake, kuma Allah ya ka irin wannan haka ake ce ko ya zo za a masa abin dan da ansari suka yi har yau shi yake. To ita ce albarka. To shi ne shi Hassani yake faɗa, mawaƙin annabi alaihi salam ya ce yustada'u bi barakal amri za adalin wa irshadi, mai albarkar al'amari sannan ma'abocin adalci wanda babu son zuciya a cikinsa. Idan aka zo wajen yaƙi, idan ya tabbatar mutuwa za a yi to sai ya tura makusantansa, idan kuma samu ne sai janye sai waɗansu su ji.
Sannan musaddiqan lin nabiyina al-ula salahu wa abzalan nasi lil ma'ruf lil jadi. Duk abin da yazo da shi ya gaskata annaban da suka gabace shi alaihi wassalatu wassalam.